Ministocin harkokin wajen ƙasashen AES sun gudanar da wani muhimmin taro, wato sun ziyarci wani muhimmin taro mai suna Antalya, wanda aka gudanar a ƙasar Turki. Taron da ya ɗauki tsawon kwana 2 ana gudanar da shi, a yau an kawo ƙarshen taron, inda Ministre des Affaires étrangères namu na ƙasashen AES gabaki ɗayansu suka gudanar da jawabi mai matuƙar muhimmanci a saman dandamali, lokacin da aka ba su dama domin su je su bayyana manufofin ƙasashenmu na yankin Sahel da ma ita kanta ƙungiyar mu ta AES. Wannan muhimmin taro ne wanda ake gabatarwa a ƙasashe daban-daban a cikin ƙasashenmu na Afirka, wanda wannan taro ne na musamman wanda yake ba da dama ga kowasu ministoci su bayyana manufar gwamnatin ƙasarsu da ma inda ƙasarsu ta dosa, haka zalika da yin tayi ga wasu ƙasashe domin ƙulla wasu sababbin alaƙa. Haka zalika idan akwai wasu abubuwa wanda suke so su bayyana ma duniya, to ministoci suna amfani da wannan damar. To a wannan lokaci ne ministocinmu na ƙasashen AES suka gudanar da bayanansu a wannan saman dandamali wanda ƙungiyarmu ta AES da kuma ƙudurin ƙasashenmu a gaban mutanen duniya da shugabannai da kuma manya-manyan masu kuɗi na ƙasashen duniya. A taƙaice sun bayyana ma duniya da mahalarta wannan taron irin aniyar da ƙasashen AES ta sanya a gaba, wato irin ƙudurin da ƙasashenmu na AES suka ba muhimmanci a halin yanzu. Sun gudanar da jawabi mai matuƙar muhimmanci ga ƙasashenmu da ma ƙasashen duniya, haka zalika kuma sun yi tir da Allah wade da wasu mummunan abubuwa da ake bayyanawa akan ƙasashenmu. Kaɗan daga cikin abubuwan da suka bayyana za mu bayyana muku a taƙaice. Mun yi ƙoƙari mu samo bidiyon da aka gudanar da wannan jawabi, amma sai dai matsala ta copyright wanda bidiyon yake akwai, ba za mu iya amfani da shi a tashan mu ba. Sai dai mun yi ƙoƙari mun samo muku hotunan kamar da kuke gani. To kaɗan daga cikin jawabin da suka gudanar shine, sun yi nuni da cewa ƙasashenmu na AES abin da suka ba muhimmanci a halin yanzu shine ƙara dangantaka da kuma kafa tattalin arziki mai matuƙar muhimmanci a cikin ƙasashenmu da ma yankin Sahel baki ɗaya. Baya da haka kuma ƙasashen suna ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin su ga sun raya al'ummomin ƙasashen ta fannin tattalin arziki da zamantakewa da kuma mu'amala ta yau da kullum ta hanyar samar da kayayyaki na more rayuwa ga al'ummominmu na ƙasashenmu na AES da ma baƙi wanda suke zawa. Baya da haka kuma sun ƙara nuni da cewa ƙasashen AES a shirye suke su kulla alaƙa da kowace ƙasa, amma idan dai har alaƙar ba za ta tauye mutunci na ɗan adam ba, wato ba za a ringa gutsuri tsoma a cikin alaƙar ba, za a mutunta kowane ɓangare. To ƙasashen AES suna maraba da kowace irin alaƙa ce matuƙar za a ƙare da juna a wannan fanni. Kuma ba za su lamunci yanda zai kasance ana mu'amala ne ta yanda sai dai ka mora ni ba zan mora ba, sai dai ka bar ni da wahala ka kwashi abin da kake so a cikin ƙasashenmu. To ƙasashen AES ba za su lamunci wannan al'amari ba. Baya da haka kuma ƙasashen suna ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin su ga sun tsabtace ƙasashensu daga watsantsalu na rashin tsaro wanda ake fama da shi a shekarun baya. Sun bayyana ma duniya cewa a halin yanzu an samu gagarumar nasara a ɓangaren tsaro, wato yaƙi da ta'addanci da ake yi a cikin ƙasashen. Sun ce tun bayan hutar sojojin ƙasashen waje daga cikin ƙasashen na AES an samu gagarumar nasara, saɓanin yadda wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasashen ƙetare suke bayyana ma duniya. Sun ce maganar da ya kamata a yi amfani da ita magana ce tasu a matsayinsu na ministoci kuma wanda suke da ruwa da tsaki da cikakken masaniya abin da yake faruwa a cikin ƙasashe. Saboda haka yana da kyau duk wasu al'umma da wasu mutane masu sauraron labarai na ƙarya na ƙamzon kurege akan wannan ƙasashen to su yi watsi da wannan labarai, domin mu ne ainihin 'yan ƙasashe kuma mu ministoci ne daga cikin ministocin da suke jagorantar wannan gwamnatoci. Saboda haka maganganunmu su ne abin dubawa kuma su ne abin da za a yi nazari a kai. Baya da haka kuma sun bayyana ma mahalarta taron irin yadda ƙasashen na AES suka himmatu wajen ganin sun gina tattalin arziki mai matuƙar muhimmanci, wato ta wanda ƙasashen za su amfana kuma za su kai babban matsayi a matakin ƙasashen duniya. Haka zalika sun ce a shirye suke su kare kowace irin doka, haka zalika da irin wata sanya hannu ko yarjejeniya wanda aka kafa da wasu daga cikin 'yan kasuwa. Wato babban abu mai muhimmanci a halin yanzu wanda wannan gwamnatocin suka ba shine mutunta yarjejeniya, ba wai su iya kaɗai su mutunta yarjejeniya ba. To yana da matuƙar muhimmanci kuma su ma wanda aka kulla yarjejeniya da su, su ma su mutunta alaƙa ta yarjejeniya wadda aka cimma da wasu ɓangarori. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da ministocinmu masu tarin albarka da suka gudanar a wannan taron na Antalya a cikin ƙasar Turkiya, wanda aka kawo ƙarshen taron a ranar yau A ranar yau Lahadi, kamar yadda manema labarai suka bayyana. To fatan za ku nishaɗantu da wannan jawabi, kuma ina fata wanda suka halarci wannan taron sun gamsu da irin ƙudurorin da ƙungiyar mu ta AES ta sa gaba. Allah ya taimaki ƙasashenmu ya ba mu ingancin rayuwa.